Trump ya yi da'awar cewa Iran ta nemi sulhu. Shugaba Donald Trump ya tada ƙura bayan ya yi iƙirarin cewa shugabannin Iran sun kira shi a waya domin neman sulhu sakamakon tsoron kada Amurka ta kai musu farmaki. Trump ya bayyana hakan ne a ranar Litinin, yana mai nuni da cewa takun saƙa da kuma zanga-zangar da ke faruwa a Iran sun raunana gwamnatin Tehran. Wannan ikirarin ya jawo raddi mai zafi daga masu goyon bayan Iran waɗanda ke kallon maganar a matsayin ƙarya. Suna tunatar da Trump cewa a yaƙin kwanaki 12 na shekarar 2025, Amurka ce ta nema a tsagaita wuta bayan ta fuskanci turjiya mai ƙarfi daga ƙasar Iran. Sannan Isra'ila ce ta fara amincewa da tsagaita wutar kafin daga bisani Iran ta amince. Manufar Trump na yin wannan sanarwa ita ce nuna wa duniya cewa matsin lambar da yake yi wa Iran yana aiki yadda ya kamata. Sai dai masu sharshi na ganin cewa shugabannin Iran sun fi ƙarfin su nemi afuwar Amurka, musamman ganin yadda suke murƙushe masu zanga-zanga a ƙasar. A halin yanzu babu wata hujja ta ɓangaren Iran da ta tabbatar da cewa an yi wannan kiran waya, wanda hakan ya sa mutane da dama shakkun maganar tasa. Masu adawa da Trump a yankin Gabas ta Tsakiya suna siffanta shi da mutumin da ke son tayar da zaune tsaye ta hanyar dabarun yaƙi da jawo cece-kuce. Wannan dambaruwa dai ta rura wutar gaba tsakanin Washington da Tehran a daidai lokacin da kowa ke jiran ganin mataki na gaba. Yayin da Trump ke tutiya da ƙarfin Amurka, Iran na nuna cewa a shirye take da ta kare kanta daga kowane irin farmaki ta hanyar amfani da muggan makaman da ta ƙera a cikin gida.